Daga station Barrack muka nufa, a can muka iska jirgi mai saukar ungulu da ke jiran mu. Motar na tsayawa Jawad da Hafiz suka fita. Kafin Bili ta yunkurin fitowa, Hafiz da ke kallon jiya ya ce, "Bas, amma mami jiya ta fito asibiti, me yasa ba za a yi mata afuwa da tafiyar nan ba?" Jiya da ke daƙilar waya ya ɗago yana kallon Hafiz. Sai kuma ya dafa kafaɗar sa da hannunsa da ya ciro aljihu. "Na san tana buƙatar hutu, Hafiz. Sai dai ni ma ban san me yasa nake jin kamar tafiya tare da ita yana da nasaba da nasarar mu ba." Hafiz ya jinjina kansa yana murmushi, shi ma ce ɗin murmushi yayi ya ɗauke kansa. Ganin sun fita ni ma na fito, ido muka haɗa da bas da ke ƙoƙarin saka waya a kunne, da alama kira yayi. Duk yanda na so janye nawa na gaza, don tamkar ya kulle ni ne da idanuwan nasa. Murya ƙasa ƙasa tamkar mai gudun wani ya ji sa ya ce, "Koma ta yake jira." Ƙasa ne da ido ina sauke ajiyar zuciya, na buɗe motar na koma ciki ina kallon su. Sojoji uku ne suka ƙaraso wajen. Daga inda nake bana jin me suke faɗa su da su Oga Jabir. Bas dai na gefe yana waya har yanzu. Bayan Jawad ya kammala waya da Alhaji Baba akan a taya su da addu'a, shi ma nufar inda su Aliyu suke tsaye tare da sojoji ukun nan yayi. Cikin mintuna juna suka gaisa, wanda ya kasance babba a cikinsu mai yawan shekaru kuma ya kalli jiya yana faɗin, "Jejin nan jeji ne mai haɗari. Sojinmu sun sha wahala sosai a cikinsa kafin Allah ya kawo mana ɗauki ya haɗa mu da ƙaura na bakin Kadargo. A bakin jejin nan yake rayuwa shi da iyalansa, sannan a cikin jejin yake farauta. Sai dai wani babban al'amari ya faru a shekara 2 da suka wuce. Wasu azzalumai suka tashi gidansa, dukan iyalansa babu wanda ya tsira sai shi, shi ma dai ya rasa hannunsa guda. Daga nan ne muka ɗauko sa muka zo da shi nan yayi jinya har Allah ya sa ya warke. Ya so komawa jejin saboda ya saba sosai da can, yakan faɗa mana zama a cikin gari shi baya masa daɗi. To a dai taƙaice har yanzu da nake muku magana ban bar sa ya koma ba, dan ya ma tsufa kawai, jarumta ce irin ta mutan da Allah ya azurta ta da shi." Isowar ƙaura ne da wani soji wajen ya saka Lieutenant General Mubarak Kambawa yin shiru, ya zuba ma waje ɗaya ido. Duk juyawa su je suka yi su ma suna kallon inda yake kallo. Tsoho ne mai shekaru da yawa wanda bai san adadi ba, basu wani ga wani gashi a jikinsa ba, za ka iya ganin baƙi sai wanda Ubangiji ya ɓoye. Yana sanye cikin kayan fatu, ya ɗaura fatar zaki a ƙasa, yayi riga da ta damusa wadda take tamkar 'yar shara. Dan kai kawai aka fitar, sai gefe da gefe aka yi mata maɗauri. Yana rataye da jakar fatar kura a wuyansa, sai dai bashi da hannu guda. Da ka gansa kaga ƙauren koyan da suka ga Liot General na gaida shi cikin girmamawa yasa su ma suka gaida shi da girmamawa. Dan ko ba komai ya wuce uba sai dai kaka. Dattijo ƙaura da ke amsa masa idanuwan saka fa akan Jawad ko kyaftawa baya yi. Ya saki murmushi yana kawar da idonsa daga kallon Jay ɗin. Babu wanda kallon bai ba mamaki ba hatta Liot General. Don haka ya ja ƙaura gefe guda. "Baba, na san ba ka kallon banza, akwai matsala ne? In na lura ka kafa yaron can da kallo har murmushinka ya kasa ɓoyuwa." Murmushin yanzu ma ƙaura ya sake yi tare da juya ya kalli jiya da Jabir ke taimakawa yana saka bullet proof jacket a jikinsa kafin ya sake maidowa ga Lieutenant General ya ce, "Shi ma sojan ku ne yallaɓai?" Lieutenant General ya ce, "A'a baba, su ne ne maka bayani a za ku yi tafiya." "Oh, na sha'afa ne wallahi, ka san kwakwalwar yanzu sai a hankali, takan manta wasu abubuwan." El General dai murmushi ya yi kawai dan ya san wane ne Baba Ƙaura, ya kuma tabbatar akwai abin da ya gani a tattare da Jawad, amma tun da yake wani kakkaucewa baya son ya sani ne, na haka ya tura maganar Jawad gefe ya shiga masa bayani akan taimakon da suke so ya musu. Je saboda sanin sirrin jejin da ya yi sun ɗan tattauna sannan suka dawo inda su je da suka gama shiryawa tsaf suke har da Bilkisu da ta fito bisa umarnin Jawad bayan ya je da kansa har cikin mota ya taimaka mana ta saka bullet proof jacket din ita ma suka dawo wajen tana ta sanna kai saboda kunya, yayin da Rasu ta shaka ta yi fam da haushi tamkar za ta fashe. A bazata suka ji ƙaura ya ce, "Yarinya, yaya sunanki?" Duk juyowa suka yi su duka suna kallon sa da son ganin da ba yake tsakanin Bili da Ras, sai suka ga da Bilkisu yake dan ita ce gab da shi kuma ita ce ta gaida shi tunda sai yanzu ta gan shi. Gashi ta kafe shi da idanu tamkar mai son tuna inda ta san shi. Tambayar da ya mata ne sa ta dawowa hayyacinta. Ta ce, "Bilkisu, Balkisa mai gadon zinari kenan," Baba Ƙaura ya faɗa yana wani murmushi tamkar wanda ya ɗazun akan ji. Jawad zai yi magana El General ya riƙe masa hannu yana girgiza kai alamar kar ya ce komai. Komawa ya tsaya ba don ya so ba, don shi al'amarin tsohon ya fara ba shi haushi.
Sai ƙaura ya ga abin da Jawad ya yi, don tautsiyar ido yake kallon duk motsinsa, amma sai ya kamar hankalinsa akan Bilkisu kawai yake. Hauliyar General ya ba su umarnin shiga jirgin. Ƙaura ya sake jefa Bili tambaya, "Bilkisu, yaya sunan mahaifinki?" Yanzu kan ba Jawad kaɗai ba, kowa ma abin ya zo masa wuya banda Ras. A haka za su yi tafiyar da wannan mutumin mai shegen tambaya da bin kwakwafin mutum? A muskila Bilkisu ta amsa masa da Adam Makaho. Duk ido suka zuba ma ƙaura su ji me zai ce, amma sai ya ɗauke kansa ma gaba ɗaya kamar ba shi ya tambayar aka ba mu amsa ba. Ganin yadda ya ɗin ya sa El General ce musu shiga. Haka duk suka fara shiga suna kunkuni da hararar Baba Kaura da ke ta murmushin da bai san inda ya dosa ba. Jiya ya matsa ya kama hannun Bili da ke tsaye tamkar wadda aka tsayar. Ajiyar zuciya ta sauke don ta yi nisa ne a tuno mafarkinta na daren jiya, wanda a yanzu ta tuna a can ta ga fuskar wannan tsohon. Baba Kaura da ke biye da bayan su ya ƙura hannunsu da ke cikin na juna da ido yana murmushinsa. Sai yanzu sai da suka taka kafarsu za su hau jirgin ya ce, "Sara da sassaƙa baya hana gamji tohuwa." Daga Jawad har Bilkisu sun ji furucin Baba Kaura sarai, har ma jiya ya juyo zai yi magana sai kuma ya fasa. "Kar ka damu yaro, faɗi duk abin da ke ranka, ni ma nawa nake faɗa don bana bari a ciki ta kashe ni. Kwai cikin ƙaya na gani, ajiyar Allah." Karan farko da kalaman tsohon suka saka gaban Jawad faɗuwa. Kalmar kwai cikin ƙaya, idan bai manta ba, ya taɓa jinta a cikin mafarkinsa mai sarauniyar da har yau bai san inda ya dosa ba. Har suka zauna idonsa bai daina kallon Baba Ƙaura ba da ya yi biris da kowa tamkar ba shi ya gama takale-takalen magana ba. Yanzu gaba ɗayansu duk da addu'a bakin su suka hau jirgin har jirgin ya ɗaga sararin subhana. Duk da wannan shine karo na farko a hawa jirgi, abin mamaki babu wani tsoro ko koyanci tattare da ni. Ko dan helicopter ne oho, na san dai lokacin da za mu yi sama na riƙo hannun wanda ban san wane ne ba. Sai da muka daidaita na fahimci Ras ce. Aiko ta cika ta yi fam da haushi, har ni mamaki da bata turo hannuna ba. Sai daga baya na fahimci bas da ke facing ɗinmu ne ya mata shamaki da haka, don duk abin da za mu yi zai iya gani. Haka muka yi ninkaya a tafiya, idanuwa na sun gaza daina kallon tsoho mai kayan fatu har jirgin mu ya samu sauka. Jeji ne mai ban mamaki da al'ajabi, baka jin komai sai kukan tsuntsaye da mabambanta sauti da zuciya ba za ta iya hasaso menene ba. Kowa ka gani hankalinsa a tashe yake da wannan jeji, amma ban da tsohon nan. Haka muka farfito, kowa na karanta addu'ar da ta zo masa a baki. Wani irin makeken ruwa ne kwance karkar har haskensa na ɗaukar idanu a gabanmu. Oga Aliyu ya ce, "Ikon Allah, amma a taswirar jejin nan ba mu ga wannan ruwan ba sam, ko masu zanen taswirar ba su san da shi ba ne." "Wallahi Aliyu, wannan shine abin da nake ayyanawa a raina yanzu," Jabir ya faɗa murya a harɗe. Tsohon nan ya bi mu da kallo ɗaya bayan ɗaya, sai kuma ya girgiza kansa da faɗin, "Wannan ruwa zuwa yayi ne ba zuwan ne ba." Kamar ya? Suka kusan haɗa baki wajen tambaya. Kin ba su amsa sai ma kallon su da ya maida gare ni. "Iyata Bilkisa, bismillah, sa kafar ki a ruwan nan." Sosai na ji gabana ya faɗi, idanuwa na suka cika da kwalla. Ganin babu wanda ya magana a cikin sa yasa an ɗaga kafa zan nufi ruwan. Sharaf aka riko min hannu, ba sai na jiya ba, kamshin sa kawai ya bani amsar shine. Murya a kausashe ce, "Baba, ya zaka tura ta shiga wannan ruwan mai kama da ruwan tsafi?" Mu duka kallon sa muka yi. Jawad da shi ma maganar ta tsubuce masa ne kawai babu shiri yayi saurin dafa kai da faɗin, "Sauri, ina nufin ruwan daga gani yana da ban al'ajab. Tunda nake ban taɓa ganin ruwa mai kyawun sa da ɗaukar ido irin haka." Murmushi mai sauti muka ga Baba Ƙaura yayi cikin ɗauke kai daga gare mu ya ce, "Dole sai mun ƙetara shi za mu kai inda muke hari. An mana katanga da shi ne domin mu juya. Kuma wallahi kun ji na rantse wannan yarinyar kaɗai ce za ta ƙetare shi kafin mu samu hanya. Dan tana da taurari masu ƙarfin gaske." A take duk suka zuba min ido. Ni kaina wata irin jarumta nake ji da dakiyar zuciya da ban san yaushe na same ta ba. Hafiz ya ce, "Kana nufin har kai da aka yi ikirarin kasan ciki da bai ɗin jejin?" "Yaro, baiwa kowa da irin tasa, wani har ya bar duniya babu mai fahimtar tasa, wani ko har motsin duniya ke bayyana tasa, wani ko nasarorinsa ne, wani ko hatsabibancinsa ne. Wannan idanun da kake gani Allah kaɗai ya san ajiyar da ya a cikinsu." Kai kawai duk muka shiga jinjina masa. Bas ya ce, "In har za ta ƙetare ruwan nan sai dai tare da ni." Murmushi Baba Ƙaura ya kawai ya nuna mana hanya. Sai da muka je gab da ruwan ya ce, "Ku tabbatar a tare kafafuwanku suka sauka kuma da bismillah." Umarninsa muka bi muka yanda ya ce, ni dai har da ƙaramar wata addu'a na yi.
Wani irin azabar sanyi ne mai keta fata da tsoka ya shiga cikin jijiyoyi da gauraye da jini ya riske mu lokacin da kafafuwanmu da ke cikin takalma suka sauka cikin ruwa. A take muka fara rawar ɗari. Daga ni har bas, maimakon mu yi ƙoƙarin komawa baya, sai na ji ya fusgi hannuna mun sake saka kafafuwanmu na hagu suma. Abin mamaki, sai ga mun jiƙe da zufa sharkaf dalilin zafin da ya riske mu, kuma a yanzu tamkar ana tafasa mu da garwashi. Zafin bashi da maraba da wani zafi da na taɓa ji kwanakin baya da ba zan tuna dalilin jinsa ba. Sake fusga ta ba su yi muka ci gaba da tafiya duk da azabar da ke ratsa jikunkunan mu. Wani irin mahaukacin ihu ne mai ƙarfin gaske ta karaɗa jejin. Gaba ɗaya ruwan da muke tsakiya ya koma jini. Da farko na tsorata, amma a ta'ar da na ji bas ya kamo yana yi, tuni ni ma na karɓa masa ina mamuƙe shi. Ɗab ruwan ya ɗauke lokaci ɗaya tare da kukan, sai ƙarar iskar guguwa mai ƙarfin gaske da muke ji tana tunkaro mu. A take muka daina ganin komai saboda guguwar sai mana ruf. Wata muguwar shaƙa na ji an mun a wuya, na yi ƙoƙarin fincike hannuna cikin na bas don na ƙwaci kaina, amma hakan ya gagara. Ashe shi ma shaƙe san aka yi. Da hannuna na hagu na shiga laliban abin da ya shaƙe nan, don ido na a rufe yake saboda guguwar da ta lulluɓe mu. Don ban mamaki ya kama ni jin jikin mutum ne da gaske, jikin da ya taɓa riskata a cikin wasu darare da sam na manta su a cikin kwakwalwata. Cikin amincin Ubangiji hannuna ya sauka a nasa wuyan shi ma. Na damƙi sarƙar da ke wuyan na fincika da masifar ƙarfi da na san daga Ubangiji na ne kawai. A take jejin yayi wata irin girgiza tare da wasu irin gigitattun ƙararraki ta mabambanta muryoyi. Daga haka ban sake sanin me ke faruwa ba. Inda aka shaƙe Bilkisu, haka shi ma Jawad aka shaƙe sa, sai dai shi saɓanin ita ne, maimakon ya samu nasarar fisgar sarƙar wuya, sai ya samu nasarar ciran wani abu da ke hannun wanda ya shaƙe sa, dan shi hannunsa ya ƙoƙarin cirewa daga wuyansa da aka shaƙe. Da sauri ya yi azamar taro Bilkisu jikinsa ya rungume ta da kyau yana ci gaba da karanto addu'a. Iskar da ta lulluɓe su ta fara washewa a hankali har suka bayyana filin subhana. Babu wancan ruwan da suka riska a farko, hasali ma wajen tsauni ne. Su Hafiz da suka samu kariyar Ubangiji daga wannan guguwa da bai san daga ina ta bullo ba, duk suka miƙe daga rumfar da Baba Ƙaura ya musu da jikinsa. Dan rankwafe yake kansu, ya baza hannayensa tamkar mai son tattaro wani abu. Gaba ɗayansu kansu je da ke durƙushe a ƙasa kan Bili bisa cinyar sai yana girgiza ta suka. Baba Ƙaura ya murmushi yana mai ɗaga hannayensa sama da zuba kirari wa Ubangijin al'arshi. Idanuwansa na zub da hawaye, sai yanzu ne ya fahimci ƙaddarar zamansa cikin gari na tsawon shekara 2 bayan halaka masa iyalinsa da aka yi. Ubangiji mai hikima, Ubangiji mai rahama, sarkin da baya zalunci, ya kuma haramta shi a tsakaninmu. Sai da ya kammala mika godiyarsu ga Allah kafin ya nufi su je da duk suke kan Bilkisu. Kowa na ƙoƙarin faɗa ma Jawad taimakon da zai bata ko za ta farfaɗo. Masu cewa ya murza hannu na yi, masu cewa ya murza kafa na yi, masu jajin ina za a samu ruwa a zuba mata na yi. Shi kuma sai faman girgiza ta yake yana faɗan ainihin sunanta na yanka, wato Bilkisu. Murmushi Baba Ƙaura ya yi tare da katse shi baki ɗaya. Ba za ta taɓa farfaɗowa a haka ba, ko za ku kwana kanta. Gaba ɗayansu shi suka juyo suna kallo, sai dai babu wanda ya iya cewa wani abu a jikinsu. Shi ma bai sake faɗar komai ba sai nuna musu su koma gefe da yayi da hannunsa. Babu musu suka bi umarninsa, aka bar shi daga shi sai su Jawad ɗin. Durƙusawa ya kusa da Jawad, murya ƙasa ƙasa ya ce, iskar numfashinka ce kawai zai taimaki nata dawowa gangar jikinta. Dan saurayi, ka ɗaura bakinka kan nata ka zuƙo, insha Allahu za ta farfaɗo. A hankali Jawad ya lamshe idanuwansa tare da rankwafawa bisa fuskar Bilkisu, ya aza bakinsa saman tattausan lips ɗinta. Numfashin da ke fita ta hancinsa yana sauka akan fuskarta. Ya tura harshensa cikin bakinta da ke ɗan buɗe kaɗan, ya shiga hura mata iska tare da shanye yawun bakinta. Babu ko ƙyanƙyami. Wani irin numfashi mai ƙarfi ta kawo tare da ƙanƙama hannunsa da ke cikin nata. Ta damƙe labbansa ita ma da sauri. Baba Ƙaura ya ce, ta farfaɗo. Yi maganar da bubbuga bayan Jawad kaɗan. Jiya ya janye bakinsa da ke cikin na Bilkisu da ƙyar yana sauke numfarfashi da sauri da sauri. Wani irin tsitsinkewa jinin jikinsa ke yi. Baba Ƙaura ya murmushi tare da ɗora hannunsa akan na Jawad da ƙofofin gashi duk suka buɗe. A hankali ji ya buɗe limsassun idanuwansa yana kallon Baba Ƙaura kamar yadda ita ma Bilkisu ta buɗe nata a hankali akan fuskar Jawad. Da baka jin sha'awarta a matsayin mata ko? Gaban Jawad ya faɗi yana mai al'ajabin ya aka yi tsohon ya sani. Murmushi Baba Ƙaura yana ɗauke kansa ya maida ga Bilkisu. Inda baka jin sha'awar ta, ita ma haka bata jin komai game da kai. Dama kowane namiji a duniya sai wanda suka so yi mata wasa da hankali a kansa. A da ita kaɗai ce da wannan matsalar, amma dalilin auren ka kai ma hakan ta shafe ka. Sun riga sun ci buri mai tsanani a kanka, wanda hakan ba mai yiwuwa ba ne a gare su.
Cikin sauƙi, sai idan Allah ya kaddara hakan. Akwai al'amari mai sarƙaƙiyar gaske tsakaninku, sai dai ina ji a jikina komai yana gab da warwarewa dalilin abu uku wanda ni ma Allah bai bani ikon sani ba. Ka jajirce wajen tsananta bincike, zaka fahimci komai da yake komai dangane da ku. Ba zan ɓoye maka ba, wanda kuka zo nema a wannan jejin baya raye, sai dai jininsa shine jini mafi haɗari da zai zamar ma duk wanda tsiyayar da shi tauraruwa mai wutsiya. Ki adana wannan tsintuwar ta hannunki tamkar yadda kika adana ta farko, sai dai za su ci gaba da tsorata ki domin bibiyar kayan su don kin rauna nasu sosai. Duk ran da ta uku ta zo gare su suka zama huɗu da na hannun mijinki, komai zai buɗe. Baba Ƙaura ya miƙe yana ɗan murmushi da bin su da kallo tamkar yadda su ma suke kallon sa har Bilkisu. Ya sake cewa, "Kwai cikin ƙaya, ajiyar Allah." Ya juya ya bar su. Da ƙyar Jawad ya iya mai da kallonsa ga Bilkisu, ya kamo hannunta da ke rumtse ya buɗe a jikin nashi. Wuri ne baƙi mai girma tamkar wanda ta taɓa tsinta a ɗakinta. Zumbur ta tashi zaune, jikinta har yana rawa, don sai yanzu ta fargaba a jikin bas take kwance. Wasu hawaye masu zafi suka fara zubo mata. Shi dai jiya kallonta kawai yake yi. Bullowar su Baba Ƙaura ya sa shi faɗin, yana mai ɗora yatsansa akan bakinsa. Sauran kallon inda yake kallo ta yi ita masu Jabir ne ɗaura mutum bisa buzu. A tare suka miƙe ita da je har su Hafiz suka iso inda suke, suka ijiye gawar Gimba da duk fuskarsa ta yi kace-kace da raunuka tamkar ya fushi. Durƙushewa Jawad ya koma ya yi gaban gawar, hannunsa na rawa ya kai kan fuskar Gimba ya shafa, idanuwansa sun sake kaɗawa sun yi masifar yin jajir. Jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu, su Hafiz sai sharar kwalla suke yi su ma. Ɗagowa jiya yayi yana kallon su, da gani ka san shi ma kukan zuci yake yi. Ya mai da dubansa ga Baba Ƙaura da ke riƙe da farin ƙyalle a hannu. Baba Ƙaura ya girgiza masa kai da lumshe ido alamar ban haƙuri. Juyawa ya yana kallon Bilkisu da ke kusa da shi tsaye tana kuka iya ƙarfinta. Ya dafa goshinsa yana murza shi da ƙarfin gaske. So yake yi ya yi hawaye tamkar yadda su ma suke yi ko zai ji daɗi, sai dai sun ƙi fitowa. Sai zuciyarsa da ke wani irin zafi mai azabtar da gangar jiki da ƙwaƙwalwa. Miƙewa ya daga gaban gawar ya kamo Bilkisu da ke tsaye jikinsa ta faɗa tare da sake fashewa da kuka mai huda zuciyar mai saurare. Baba Ƙaura bai ba su baki yake da nuna musu muhimmancin ƙaddara da karɓarta a duk yadda ta zo ma bawa. Sannan mutuwa alƙawarin Allah ce ga kowanne mai rai da ke doron ƙasa. Shi da ya tafi ba gaggawa ya ba, mu da muke raye ba mu yi jinkiri ba. Allah ya alƙawarin kwanansa ya kare, waɗanda suka kashe su sanadi suka zama. Da sun yi haƙuri ma a ranar zai bai musu duniyar dama. Da waɗannan kalaman hikima Baba Ƙaura ya shawo kansu har suka ɗauko ledan da sojoji kan saka gawa kafin a kai ta inda ya dace idan har ba su da damar binne ta a wajen yaƙi. Haka aka saka gawar Gimba da cikin hikimar Ubangiji babu abin da ta yi tamkar yanzu ne ya rasu. Bili bata iya shiga cikin jirgin ba sai da taimakon Jawad. Yanzu kan kusa da shi ya zaunar da ita don shi ma yana buƙatar jin ɗuminta. Duk da halin da ake ciki, hakan ba ƙaramin zafi ya yi maras ba. Har cewa ji take munafiki a cikin zuciya. A ganin ta shi da yake gudun taɓa macen da ba matarsa ba, yau wani gulma ta kaisa mamakar wannan yarinyar kuma. Ta ja tsaki a cikin ranta tana ɗauke kai. Ta tsani yarinyar nan wallahi, kuma ita ma tana gab da salwantar mata da rayuwa in har bata bata rayuwar Basra ba. Yarinya karama sai bakin karuwanci. Wannan zantuttukan su ne sai ta tattaunawa da zuciyarta har jirginsa mai saukar ungulu ya sauka a garin su Gimba. Tamkar yadda Jawad ya yanke shawarar su yi kawai, ya kuma kira sa Ahmad ya sanar masa halin da ake ciki. Haka ma Alhaji Babba, tunda Jawad ya kira Alhaji Babba ya sanar masa inda za su je da roƙon a taya su addu'a, sai ya kasa zaune ya kasa tsaye. Haka ya tara tsoffin unguwarsu suka yi shawara akan su bi makarantu yanzu nan a rasa saukar Qur'ani mai girma tare da masallatai idan lokacin sallar zuhur yayi. Ya kira Umma babba da karama ya umarce su da yin abincin sadaka su ba da a fitar a raba ma mabukata. Lokacin da su Jawad ke cikin wancan maiwacin halin, addu'o'in bayan Allah ne da na ƙananan yara ke ta raskar su tare da farin cikin mabukata da ake ta raba ma lafiyayyen abinci har da abin sha. Duk wanda ya ce Allah ya tsira, wallahi bawa saki kowa ka kama Allah. Shine shugaba mai kallon motsin kowa, hatta da ƙwaron da idanu ba sa gani. Mai ba da kariya ga kowa ta inda baka yi zato ba. Mu bar zagin shugabanni na duniya da suka zama wakilanmu akan san zuciyarmu. Mu bar ɗaukar su matsayin waɗanda za su ba mu kariya ko farin cikin duniya. Domin suna mutane ne tanjar mu. Ba su isa sanin abin da yake ɓoyewa ba sai wanda Allah ya so su sani. Mu aje shirman siyasa gefe, mu yi ma ƙasashen mu addu'a da shugabanninmu. Wannan shine nasarar mu.
Su Jawad sun isa da gawar Gimba ƙauyensu, inda helikwafta ɗin da suke ciki ya sauka a filin makarantar firamare ɗin da ke gab da gidan su Gimba. Daga nan ne aka ƙarasa da gawar bayan su Baba Ƙaura sun fara isa gidansu. Gimba sun isar da saƙo mai ban tashin hankali. Faɗa muku yadda abubuwa suka caɓe a wannan lokaci abu ne mai wahala, don matarsa masu matai sai da aka zuba mata ruwa. Haka 'yan anguwa da danginsa suna ta kuka, don Gimba mutum ne na mutane, sannan yana da son zumunci. Duk alkhairin da ya
Gimba shi kaɗai ne ɗa namiji wajen iyayensa. Babansa ya rasu tun suna yara, mahaifiyarsa ita ce ta yi ta ɗawainiya da su har girma. Sai ƙanwarta da ke aure birni da ba ta gajiyawa da taimakonta da marayun 'ya'yanta har suka girma. Ya yi karatunsa har zuwa diploma, saɓanin 'yan uwansa mata da ke tsayawa iyakar sakandare ake musu aure. Shi ne ɗa na farko, sai ƙannensa shida duk mata, huɗu sun yi aure har da zuri'a, sai biyu na nan suna karatu. Har ma Jawad ya ɗauka alƙawarin zuwa ya roƙa mahaifiyarsu Gimban don su ci gaba da jami'a idan sun kammala sakandare ɗin da suke aji shida yanzu. A lokacin Gimba ya yi ta murna don dama burinsa kenan. Matar Gimba ɗaya da yara uku duk maza. Yaronsa na ƙarshe sunan Jawad ya saka masa, yana kiransa da suna yayana. A dalilin Hajiya Safara'u, ƙanwar mahaifiyarsa da ke zaune birni, ya samu aiki a ƙarƙashin Jawad. Zuwa gaba lokaci zai fiddo mana wace ce Hajiya Safara'u. Mahaifiyar Gimba mace mai haƙuri da san bata yi kuka ba sai na zuci, ita ce ta ce Jawad ne zai ma Gimba wanka tare da ƙaninta mai suna Ibrahim, wanda ya kasance dattijo ne sosai. Su Jawad suna can suna kimtsa gawar Gimba, su Alhaji Babba suka iso kusan mota huɗu har da jama'ar gidan su Jawad, wato suka yi musu rakiya da Baba Ƙaura sun wuce tun bayan da aka dawo daga binne sa. Rosma lokacin da sa Ahmad za su tafi da su Alhaji Babba bayan sallar la'asar jiya ya ce ta bi su. Bilkisu kuwa tana ciki tare da matar Gimba, bata san yaya aka yi suka san ita matar Jawad ba ce ba, sai kawai ganta ana ta nuna ta da faɗin ita ce matar ogan marigayi Gimba. Haka za su yi ta jera mata addu'a da yabon halin Jawad bisa ɗawainiya da taimakon da ƙauyen yake samu daga Jawad ɗin ta dalilin Gimba. Haka suka yi ta mata komai a girmame, tamkar ta fi kowa, ita har ma kunya ta koma ji akan yadda suke mata. Wajen ƙarfe 6 saƙo ya iso mata akan ta fito in ji bas za su wuce. Haka ta tashi ta kimtsa jiki a saɓale don ta amshi hijab ɗin matar Gimba ta saka tun ɗazun, saɓanin da da take da baby hijab kawai. Suna ta mata godiya da addu'a, ƙannensa suka rakko ta har waje inda motar da za su tafi take. Sau ɗaya na kalli bas na ɗauke idanuwa na saboda wani irin tausayi yake bani. Na ƙaraso inda yake tsaye na gaishe su tare da sake masa gaisuwa. Murya cike da damuwa ya amsa mani yana mun nuni da na shiga motar da ya buɗe mun. Ni da su da Jabir ne a baya, ina jikin ƙofa yana tsakiya, Jabir kuma a ƙarshe. Sai Aliyu da zai ja motar, Hafiz na gefen sa. Haka muka wuce suna ta mana addu'ar sauka gida lafiya. Sosai Aliyu ke shirara gudu kasancewar garin yayi wani irin ɗaurewar hadarin farkon damuna mai cike da iska a ciki. Babu mai magana a motar sai zancen zuci. Cikin awa 1 da mintunan da ba za su gaza 27 ba muka iso cikin gari. Zuwa lokacin garin ya sake yin duhu, ga na hadari ga na mangaraba. Ana ta salloli a masallatai. Na yi zaton masarauta za su kai ni, sai na ga an nufi gidan su boss. Ko da muka zo gate sai ya ce ba sai Aliyu ya shiga ba. Bara mu sauka a nan su wuce kar hadarin nan ya riske su. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.